Ci gaba da haɓaka adadi na jami'an tsaro wanda ƙasar Jamhuriyar Nijar take, a ranar yau ta yaye wasu sababbin ɗalibai a jihar Agadez bayan da suka ɗauki horo na tsawon watanni 9 ko sama da haka. A karo na 18, makarantar da take yaye ɗalibai ko horar da su mai suna Yansuwa, wadda take jihar ta Agadez, ta yaye sababbin ɗaliban nata bayan da suka ɗauki horo na kimanin watanni 9. Wannan dai shine karo na 18 inda bikin ya samu halartar manya daga cikin jagorori na ƙasa, ciki har da shugaban rundunar tsaro na ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato General Musa Sallo Barmo, haka zalika da mai girma gwamnan jihar Agadez, wato General de Division Ibrahim Isa, haka zalika da mai martaba Sultan Dayyar ko kuma sarkin Agadez. Baya da haka kuma, bikin ya samu halartar wasu da dama daga cikin iyaye da wasu magatakarda na gwamnatin CNSP, har ma da iyaye ga matasan ɗaliban wanda aka ɗauka domin horar da su a wannan makaranta. A wannan al'amari dai ya an gudanar da shi cikin yanayi na ƙaya da kuma ƙayatarwa, inda jami'an tsaron suka samu rantsuwa ta kama aiki gadan-gadan. Baya da haka kuma, aka ɗarma musu lambobi ko alama na sun zama cikakkun jami'an tsaro wanda za su ringa aiki domin kare martaba da ƙimar ƙasa. Wannan yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da ƙasar Jamhuriyar Nijar ta mayar da hankali, duba da yadda ƙasar take buƙata ko take da gurin ganin ta kai wani babban adadi na jami'an tsaro wanda suke aiki a cikin ƙasar, domin ba hukumomi na gwamnatin ƙasar ci gaba da aiki na tsaro na tsaron ƙasa a kowane yanayi. Idan ba mance ba dai, a watanni ko shekarun da suka gabata, gwamnatin ƙasar ta lashe takobin ganin cewa sai ta samu adadi mai yawa na jami'an tsaro wanda a kowace shekara take linka adadin da take ɗauka a shekarun da suka gabata, ba don komai ba domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya, musamman a wannan lokaci da ake gudanar da ayyuka na tabbatar da tsaro da yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a wasu sassa na cikin ƙasar. Baya da haka kuma, an gudanar da jawabai na musamman kamar yadda aka saba bisa al'ada domin karkata ko ƙara jan ra'ayi na sababbin ɗaliban wajen yin aiki cikin ƙwarewa ba tare da fuskantar wata tirjiya ba, domin tabbatar da aikin da aka sanya su. Wasu daga cikin jawaban da mahalarta taron, ciki har da shugaban rundunar tsaro na ƙasar, wato General Musa Sallo Barmo, sun yi bayani ko jawabi akan ya kamata jami'an tsaron su yi koyi da wasu daga cikin manyan jami'an tsaro wanda suka kafa babban tarihi a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Baya da haka kuma, ana fatan wannan jami'an tsaro za su zamanto wani sanadi ko sila na ci gaba da tabbatar da tsaro da kwanciyar hankali a wasu sassan da za a tura su domin aiki na tabbatar da tsaro da kwanciyar hankali na cikin ƙasar. Baya da haka kuma, an yi fata ga iyaye, wato an yi fata da ƙara jan hankali ga sababbin ɗalibai har ma da wanda suke hilin daga akan a ci gaba da mayar da hankali. Wannan aiki na tsaron ƙasa aiki ne na sadaukarwa, haka zalika aiki ne na jihadi domin kare ƙasa a kowane fanni. Yana daga cikin jihadi wanda a wannan lokaci suke da matuƙar muhimmanci ga kowane ɗan ƙasa ya mayar da hankalin shi a kansu. A ɓangare ɗaya kuma, an yi nuni da cewa wannan aiki aiki ne mai matuƙar muhimmanci, kuma jami'an tsaro baki ɗaya su ne huskar ƙasa. Duk lokacin da jami'an tsaro suka kasance nagartattu, to ba shakka ƙasa za ta tsaya daram da kafafunta ba tare da fuskantar wani ƙalubale ba ko kuma fuskantar wata barazana daga wasu ɓangarori ba. Wani suna daga cikin jawaban da aka yi domin ƙara karkata hankalin jami'an tsaron wajen muhimmancin aiki na tsaro da kare martabar ƙasa a kowane yanayi. A namu ɓangaren kuma, muna ma wannan sababbin ɗaliban fata da addu'a Allah ya sanya sun shiga cikin aiki na tsaro, musamman ma aiki na Forces de Défense de Sécurité Nigerian cikin sa'a, kuma Allah ya sanya sun shigo cikin wannan aiki ne ga dangadan domin tabbatar da tsaro da kwanciyar hankali. Da su da sauran tsofaffin jami'ai wanda suke aiki ba dare ba rana domin kare ƙasar mu, muna musu fatan sa'a da kuma Allah ya kare su daga cikin kowane sharri ko kuma kowace irin matsala da za su fuskanta. Allah ya ba su nasara akan kowace irin fafatawa da za su yi da makiya ƙasa da kuma maciya amanar. Babbar tawaga daga ƙasar Jamhuriyar Nijar suna ƙasar Algeria a ƙarƙashin jagorancin Firaminista Ali Lamin Mohammed Zine, inda suka samu tarbe na musamman daga takwaran Firaministan Siriya. Wannan tafiya tana da muhimmanci tsakanin ƙasashen guda biyu akan hamzarta muhimman ayyukan da yake akwai gaban ƙasashen guda biyu, musamman ayyuka wanda suke da alaƙa da mai da kuma bututu na iskar gas wadda ake aikin ta Trans-Saharan a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ko kuma cikin ƙasashe guda uku. Baya da haka, wannan zama ko tafiya da ɓangarorin guda biyu suke yi na tafiyar da batu na diplomasiya, an yi shi a matsayin wani nuni da mayar da hankali kan ci gaba da haɓaka haɗin kai na ƙasashen Afirka. A halin yanzu, alaƙar Nijar da ƙasar Algeria tana daga cikin manyan alaƙoƙi wanda ƙasashe da dama suke ƙoƙarin su koyi ita, inda kuma aka yi nuni da cewa wannan alaƙa yana da kyau da dama daga cikin ƙasashenmu na Afirka akan ta zamanto musu babban abin koyi.
Rikici da rashin fahimtar juna bai kawo komai sai saɓani da kuma koma baya ga 'yan uwantaka da yake akwai da kuma ci gaban ƙasashen. A bayyane ke kan cewa fahimtar juna a ɓangare daban-daban shine babban ci gaba da kuma cin albarkaci da moriyar juna a wannan zamani ko ƙarni da muke ciki, wanda ƙasar Nijar da ƙasar Algeria sun nuna ko aikatawa a aikace domin jama'a su ɗauki darasi a cikin wannan al'amari. A tattaunawar da ɓangarorin guda biyu suka yi, sun mayar da hankali kai tsaye ga ayyuka ko kuma yarjejeniyoyi wanda ɓangarorin guda biyu suke da isu a halin yanzu da kuma diba hanyoyin da ya kamata a samar da sababbi. Idan muka diba abubuwan da suka tattauna ko kuma suke ƙoƙarin ingantawa a wannan lokaci shine diba irin ayyukan da yake akwai tsakanin ƙasar Nijar da Algeria da kuma hanyar da za a bi domin ganin an gaugauta kammala wannan ayyuka domin kauce ma kowane irin cikas da ƙalubale wanda zai iya fuskanta ayyukan. Wannan shine babban makasudi ko dalilin da ya sanya ɓangarorin guda biyu suka zamna. Idan ba ku mance ba dai ba, akwai manyan ayyuka kimanin ayyuka guda huɗu wanda ƙasashen guda biyu a halin yanzu suka mayar da hankali a kai, kuma domin kauce ma kowane irin ƙalubale ko barazana wadda za ta iya kawo cikas ko dakatar da babban aikin da ake so ƙasashen guda biyu da al'ummomin su ci albarkaci da more shi. Shine dalilin da ya sanya aka zamna ko tattaunawa tsakanin ɓangarorin guda biyu. Baya da haka kuma ana diba hanyoyin da za a bi domin samar da sababbin yarjejeniyoyi tsakanin ƙasashen guda biyu a nan kusa ba tare da ɓata lokaci ba. Baya da haka an yi kira ga sauran ƙasashen Afirka akan su guji duk wasu rikici, su rungumi aiki kai tsaye tsakankaninsu da ƙasashen da suke da akwai su tattauna tsakankaninsu domin akwai abubuwan da za su iya cimma tsakankaninsu. Wato wannan kira ne ga sauran ƙasashe wanda ba su ga maciji tsakaninsu da maƙotansu ko 'yan uwansu wanda suke cikin ƙasashen Afirka. Wannan babban manuniya ce ko alama ce wadda take nuni da cewa a halin yanzu ƙasashen guda biyu sun zamanto wasu babban ababen koyi a wannan lokaci. Kuma muna fata wannan ayyukan da ƙasashen guda biyu suka sanya a gaba zai zamanto wata babbar dama wadda za ta kawo ci gaba ga ƙasashen da kuma babbar fahimtar juna tsakankaninsu, har ma da kawo wani babban ci gaba da ɗaukar darasi ga sauran ƙasashen Afirka akan su yi koyi da sauran ƙasashe na duniya yadda suke kyakkyawar alaƙa tsakankaninsu a kowane yanayi, musamman ma akan batun da ya shafi kasuwanci. Ai batu da rashin fahimtar juna da rikicin diplomasiya, a rungumi aiki gadan-gadan domin kawo ci gaba ga rayuwar al'ummar ƙasashen Afirka a yanzu.